Sunusi Anu ya fusata kan masu juya waƙoƙin Gwanja zuwa yaban Annabi. Mu ne masu laifi ba Gwanja ba, cewar Fatima Usman Baffa. A kwanakin baya wata mawaƙiyar yaban Annabi mai suna Siriya Hajja ta juya waƙa Ado Gwanja Tawar, inda ta maida ita Anwar, wanda kuma waƙar ta samu karɓuwa matuƙa, aka dinga yaɗa ta a shafukan sada zumunta.
Rayuwa kai na zaɓa.
Shugabanmu madubin rayuwarmu.
Allah kuwa.
Rayuwa kai na zaɓa.
Ya rasu lallai ban ka lallai, shi nake bin ka ba zan bari ba.
Ganna Basiriya Hajja matar Sharif Lawan, ga mata suna ta kuɗa har suna ta rausayawa sama. Kai.
Ai an gama komai, Annabi ya mana gata.
Anwar.
Mazanmu da mata, mun zo don sanadinka, duk girma da isarka, domin shi aka yi ka. Annabi ni dai na san ba mai ja da isarka. Al'umma ba ku gane mu ba wasa muka zo ba. Al'umma, annabi gatan al'umma, annabi gatan al'umma, annabi gatan al'umma. Ni dai ai na riki begen manzo shine lamarina, idan har an yaban bana nan an sha da rabona. Babban rabo ne, yaban ka babban rabo Wake ma'aiki dan yaban ka babban haske ne.
ne mana.
In dai wake ne in ba ma'aiki suna ne.
Anwar.
Allah ya yi cikin begen ka mu mun ga haske. Mai lamarin ka ya saki reshe ya kama ganye.
Eh Hajja.
Fiyayye, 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 fiyayye. Yaban kaya cika duniya kowa fiyayye. Fiyayye, fiyayye, mita yaban sa fiyayye. Fiyayye ya cika duniya kowa fiyayye.
Kai ne kaɗai ka san Allah, begen ka zana yi in yi yaban ka in rausaya mai Ali zaki. Anwar.
Bayan Ado Gwanja ya sake fito da wata sabuwar waƙar mai suna Cas, Siriya ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta sake lauya waƙar ta Cas zuwa Annas.
Mata Allah ya raba ku da tsautsayi, tsautsayi, in zuriya albashari. Annabi ya yi umarni bisu za a yi. A so su, a so su, a so su, a so su, A so su.
Gama.
Komai zan so bai kai san annabi ba.
Ma'aiki sirrin auliya manzon Allah mai mabiya gun Allah shi ke da guri mai son sa yayi rabo da tsiya.
Annas, Annas, Annas. Shugabana maganin duk ciwo. San manzo na warke ciwo. Wanda ya so shi.
Mawaƙin nan na Katsina, Sunusi Anu, ya fito cikin ɓacin rai ya ƙalubalanci wannan salon juya waƙoƙin fitsara zuwa yaban Annabi, inda a cewarsa ba za su lamunci wannan abin ba. Annabi ba abin wasa ba ne da za a dinga juya waƙoƙin shedanci ana yi masa.
Yauwa, kashedi ne na shigo yi wa masu juya waƙoƙin da na shigantaka suna wa fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wai ku an gaya muku cewa kowace waƙa ce ake juya ana yin yabo da ita ne? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abun wasa ne? Ko an gaya muku abun wasa ne? Kun juye wannan warwarwar din, ba mu magana ba mun ƙyale ku. Yanzu kuma an zo an yi waƙa a sosa. Wai kun ɗauka kun juya wai ana wa annabi waƙa wai a soshi. Wasu 'yan iska sun zo sun samu manyan riguna suna rawa wai a soshi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ku muke damun ku ne? To na rantsi da Allah ku kiyaye. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wasa ba ne, da shi muke tunƙaho. Duk abubuwan da kuke gani na rayuwa ta arziki ta salama da komai dalilin shi ne muke samu. Wallahi duk uban da ya ƙarin irin wannan waƙa yana juya yana Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi sai mun ɗauki mataki. Wallahi sai mun ɗauki mataki. Ku kuma 'yan TikTok da yake ku 'yan iska ne ko? Ku duk abin da aka tura shi kenan sai kun yaɗa shi. Eh? Annabi wanda duniya da lahira dan shi aka yi, dan iskanci shine za ku juya kuna waƙoƙin shegantaka. To shikenan.
Ko da dai shi ma Sunusi Anan a lokacin da ya tashi shi ma irin salon waƙoƙinsa kenan da ɗan batsa-batsa, kuma mata na rawar banza da waƙar. Amma ya samu goyon bayan mabiyansa kan wannan batu, inda suke ƙarfafa zancensa da cewa Wannan kamar wani gine ga fiyayyen halitta, bai kamata ya waƙa fitsara a juya ta zuwa yaban Annabi ba. Ita ko Fatima Usman Baffa, game da batun yaƙi da rashin da'a da ake a shafukan sada zumunta, ta bayyana ra'ayinta da cewa ba fa 'yan TikTok ɗin ne ke da laifi ba, mu ne masu laifi. Domin inda in sun yi ba ma kallon su, ba ma yi musu like da comment, da gobe ba za su sake yi ba, amma mu muke ba su gudunmawa.
Suka ce wai daga ƙin gaskiya sai bata. 'Yan TikTok ɗin da suke TikTok, suwaye suka ɗaga su? Ba jama'a ba ne suka ɗaga su? Suwaye suke kallon su? Ba jama'a ba ne suke kallon su? Idan 'yan TikTok ta fito ta yi abin tsiya, kun ƙi liking, kun ƙi comment, za a santa? Ko wani zai ganta a duniya har ya san ita ce? Ita fa TikTok ba mahaukaciya bacci. Duk abin da kake so shi TikTok za ta dinga kawo maka. Idan abin addini kake dannawa, TikTok shi za ta dinga kawo maka. Idan abin yan rawa ka dinga kawowa, za ta kawo maka. In abincin yan abincin ƙasar waje ne, koyan girkin nan ko na can, za ta kawo maka. Duk abin da ka dinga yawan liking, duk TikTok su za su dinga kawo maka. Babu ruwan TikTok a duk wani abubuwa da ake yi. Mu mutane mu ne muke da wannan alhaki. Kuma ba kwa ganin cewa duk wani ɗan iskan da yake da iskanci, ku ne kuka bashi dama yake yin iskancin nashi? Duk abin da Ummi Shakira take a duniya, na rantse muku da girman Allah, wasun ku sai an raba alhakin da za a bata, kuma sai an baku naku, wallahi sai kun karɓa, saboda ku kuke taimakonta. Inda Ummi Shakira ta fito ta yi bidiyo ɗinta, babu wanda ya liking, babu wanda ya comment, ba wanda ma ya san tana yi, akwai wanda za ta ƙara yi gobe? Amma sai ku ga masu batsa, masu iskanci, suna da likers, suna da followers, masu addini Allah yawa da su a TikTok ɗin nan. Masu faɗa Allah, masu faɗa ƙala Allahu ƙala Rasulu, Allah yawa da su a TikTok ɗin nan. Me yasa ba kwa zuwa kuna bin su? Me yasa ba ku musu liking? Sai masu tsalle-tsalle da rawa kuke liking, sai kuma yanzu an fito an ce ana neman su, sai kuma mutane su fito su dinga wani ai dama mutanen banza ne, ai kuma mutanen banza ne. Kuma da kuke wannan magana, waɗanda suke wannan magana nake magana, ai mutane an rabu kashi-kashi. Akwai munafukai, akwai mutanen kirki, akwai annamimai, akwai masu son a zauna lafiya. Akwai masu in sun faɗi maganar tasu har zuciyarsu da gaske suke, akwai waɗanda suke raba fuskar su gida biyu. Can Fir'auna, can Annabi Musa. Ai duk mun san ku. Inda a ce gaskiya ake faɗinta, tun da aka fara TikTok ɗin, mu da muka fito muna faɗin, mu da muka fito TikTok ɗin namu da muka fara, mun fara TikTok ɗin ne da rawa da waƙa, ba da gaskiya muka fito muna faɗa ba? Kuna bin namu? Kuna mana like ɗin irin yadda ya kamata? Ba tsinannin 'yan barikin su kuke zuwa kuke bi ba? Sai yanzu an fito an ce wai kaza, shi za ku fito kuna wani maganganu, ku ce wannan, ku ce wannan, ku ce wannan, ku ce wannan. Duk wanda ya san rariya ya san za ta zub da ruwa. Ai kun sani ba, ba ku sani ba. Idan ka shiga page ɗin Ummi Shakira ka duba kaga cewa ba abin arziki take ba, me yasa ba za ka fita ba? Daga rana kai blocking ɗinta mana, ko baka san yadda ake blocking ba ne, ba za ka ƙara ganin mutum ba har abada. Ga gaskiya inda take, sai ku ta ƙin binta. Ku kuke taimakon su, da taimakon ku duk wani ɗan iska da yake iskanci a TikTok, ƴan daudu ga su nan yawan su Allah yawa da su. Ga su nan ƴan daudu yawan su da yawan su, duk ba ku kuke ɗaga su ba? Kuke sa a san su? Kuke ba suke burge ku? Ba ai ko Ado Gwanja da yake waƙar shi, lokacin da ya fara yin waƙar shi ta Sama Mata, haka malamai kuka fito kuna magana cewa wai Ado Gwanja tun da ya ce sama mata, har yanzu da mata suka yi sama ba su dawo ba. Idan har an san Ado Gwanja lalata tarbiyya yake, tun a lokacin me ya kamata a yi? Wannan magana malamai ya kamata su yi? Ba kamata ya a fito a taka mishi birki, a ja mishi linzami cewa waƙar shi tana lalata tarbiyya, a daina ba? Sai aka maida abun wasa. Bidiyon yana nan da malamai suka yake ta yawo a duniya. Sai ya ci gaba da yin wannan ɗin shi, waƙoƙin shi. Sai yanzu da ya kai ya taka ƙasa ya miƙe, sannan kuma sai a fito sai a ce a'a, yana lalata tarbiyya, bari ai kaza. Ba wai ni ina siding ɗaya daga cikin su ba ne ba, kuma ina backing ɗaya daga cikin su ba ne. Saboda ni kiɗa da waƙa ma wallahi bai dame ni ba. Asali ma ku je ku tambayi ƴan uwana waɗanda suka sani, wallahi wayata har ta yi ta gama rayuwarta ban taɓa sa mata kiɗa a rayuwata ba. Ban taɓa sa kiɗa a wayata ba tun da nake a rayuwata. So ni ba ma abociyar cin kiɗa bace, ballanta na ku ce abin zai dame ni. Amma ni ma abociyar faɗar gaskiya ce. Ni ma abociyar faɗar gaskiya ce. Wannan dalili ne yasa nake gaya muku gaskiya. Ai ice tun yana ɗanye ake tankwara shi. Tun lokacin da ya fara, me yasa ba a tankwara shi da ƙarfin tsiya an hana shi ba? A lokacin ya gagare ku ne? Ko ya hana ku? Ko kuma me ya ce muku ba za a yi ba? Amma sai aka bar shi yana yin son ran shi. Har wasu suka biyo bayan shi, su 442, su ma suka ga ai wannan ba wani abu ba ne ba, suka fito suna yi. Ga su nan barkatai. Babu adadi. A TikTok ɗin ba ga 'yan daudu nan ba?
Su 'yan daudu ba a san gidajensu ba ne wanda Allah Subhanahu wata'ala ya tsine musu, ya ce idan an gansa a tsine musu, kuma la'alannin Allah ne? Ba kwa sanin cewa a TikTok ɗin akwai wanda suke bin bayan 'yan daudin? In ka fito kawai 'yan daudin magana za a bi bayansu a ce ba haka ba ne ba? Ku wannan fa wani zamani ne muke ciki wanda Allah Subhanahu wata'ala shi kanshi yayi rantsuwa da wannan zamanin da muke ciki, sai dai addu'a. Idan babu kai, kai addu'a Allah ya kare ka. Idan ba ɗanka, kai addu'a Allah ya tsare shi. Kada ka tsine wa ɗan kowa. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba haka ya koyar da mu ba. Babu tsinuwa, ba la'ana ga wanda ya bata daga hanya. Addu'a ake musu na su dawo daidai. Don haka addu'a ya kamata mu yi wa duk wani wanda ya bata a TikTok ɗin da duk wata social media ma da take duniyar nan. Saboda kai ma baka wuce ba, kuma kai ma a wani ɓangaren akwai wani abu da kake wanda ba daidai ba. Dan dai Allah Subhanahu wataala ya rufa maka asiri ne, babu wanda ya sani, ko kuma ba wanda ya san ka a ɓangaren da kake wannan abin da kake yi. So kawai miyo kanmu addu'a shine mafita, da kuma neman tsari da fadawa halaka, da kuma neman zaman lafiya a ƙasar mu. Ita kanta ƙasar tana neman zaman lafiya, ballantana a zo ana yi ana rarara akan wata maganganu. Allah Ubangiji ta Allah ya sa mu dace, Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe, ya rufa mana asiri duniya da lahira. Allah kada ka bar mu da dabaran mu.
Salamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Ibrahim, shugaban cibiyar Sha'aban, wanda muka kware wajen ba da magunguna na kowane irin cututtuka a faɗin duniya.
Sannan kuma cibiyarmu ta ƙware wajen ba da magunguna kamar su ciwon sanyi, matsalar al'ada,
ciwon mara da kuma matsalar rashin haihuwa.
Musamman shafar aljani da kuma sanyin mara.
Istimna'i, wato biya wa kai buƙata, hakan yakan haifar da matsalar haihuwa da dai sauran matsaloli da dama a jikin ɗan adam.
Kai ina masu fama da uwa uba cuta mai karya garkuwar jiki.
Cutar HIV musamman a ɓangaren maza, kankancewar gaba, rashin ƙarfin namiji da saurin inzali.
Kamar irin su sanyin mara, sanyi mai fitar da farin ruwa.
Sannan kuma cibiyarmu ta ƙware wajen ba da magunguna kamar su ciwon ƙoda, ciwon siga, ciwon hanta,
hawan jini, diabetes, ciwon olsa. Cibiyarmu ta kara kawo sababbin magunguna na kowane irin cututtuka.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maraba da kowa wanda kowane irin cuta ta same shi.
Cibiyar Sha'aban ba ta tsaya a nan ba, tana tura magungunanta a ko'ina a faɗin duniya.
Wannan cibiya tamu ta Sha'aban tana miƙa saƙon godiya ga ɗumbin al'umma da suka karɓi magungunanmu suka samu waraka kuma suke aiko mana da saƙon godiya.
Cibiyar Sha'aban cibiya ce ɗaya tamkar da dubu a faɗin duniyar nan.
Kuma za a iya neman mu ta adireshinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma a neme mu a jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road kusa da Shoprite, ko kuma a neme mu a nambar waya kamar haka, ko kuma a neme mu ta layin WhatsApp kai tsaye.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maɗaukacin al'ummar musulmi
fatan alkhairi.
Muna maraba da kowa a kowane lokaci. Mun gode.